Shugaba Donald Trump na Amurka zai halarci rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Thailand da Cambodia. Jagorar 'yan adawar Venezuela ta ce dole shugaban ƙasar ya yi wato ya bar mulki ko ana ha mazuru ha shaho. Shugaban Madagascar Andry Rajoelina ya yi watsi da yin murabus daga madafan iko. Shugaban ƙasar Madagascar Andry Rajoelina ya yi watsi da yin murabus daga madafan iko, inda ya kira ga a mutunta kundin tsarin mulkin ƙasar. A jawabinsa na farko da ya yi daga wani wurin da ba a sani ba bayan da sojoji suka shiga zanga-zangar da ta ɓarke a ƙasar da matasa da ke neman sauyi 'yan Gen Z suka shirya a makon da ya gabata, wanda ya sanadiyar hamɓarar da mulkinsa. A yin wani shiri kai tsaye a shafukan sada zumunta da ba gidan talabijin Madagascar ba, Andry Rajoelina ya ce yana cikin wani wuri mai aminci bayan yunƙurin kisan kai da aka so aikatawa masa, ba tare da yin ƙarin bayani kan inda yake ba.
Rehefa nanome soso-kevitra ihany koa ny filoham-pirenena hafa aty amin'ny kontinanta afrikanina hoe andefa andia-tafika izay
Ya ce wasu shugabannin ƙasashen Afirka sun bayar da tayin tura dakarun sojoji domin kawo zaman lafiya a Madagascar, amma kuma na mayar da martanin cewa hakan bai dace ba da ɗabi'unmu na Malgasi. Don haka na ƙi amincewa. Bisa wannan nema ta tilasta ma wato makaina neman mafaka. An zaɓe shi a shekarar 2018, kuma aka sake zaɓen shi shugaba Rajoelina a shekarar 2023 a wani adadin mulki na shekaru 5 wanda 'yan adawa suka ƙauracewa zaɓen. China ta ce a shirye take ta yi fafutuka har zuwa ƙarshe, babu gudu ba ja da baya idan ta cancanta, a yayin da ake ci gaba da tattaunawa. Bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da sabbin harajin kwastam a ranar Juma'a kan Canar. Mr. Trump ya sanar da cewa Amurka za ta sanya ƙarin haraji kaso 100% kan kayayyakin da ƙasar China ke samarwa, sama da waɗanda aka riga aka sanya a baya, da za su fara aiki a ranar 1 ga watan Nuwamba ko kuma kafin hakan. Ƙasar China ta ce ita wato ƙasar China ce da ke kan gaba a duniya wajen samar da muhimman kayan dijital da motoci da makamashi har ma da makamai da takan sayarwa Amurka. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump zai halarci rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da aka shirya tsakanin Thailand da Cambodia a yayin taron ƙungiyar ASEAN da za a gudanar a ƙasar Malaysia, in ji ministan harkokin wajen Malaysia Muhammad Hassan a wannan Talata. Ministan ya ce shugaba Trump na fatan halarta bikin na sanya hannu kan yarjejeniyar a yayin da yake tattaunawa da manema labarai a birnin Kuala Lumpur. Wannan lamarin na zuwa ne a yayin da ƙungiyar ƙasashen yankin Asiya 10 za su gudanar da taron su karo na 47 da za a fara daga ranar 26 zuwa 28 ga watan nan da muke ciki, wanda ƙasar Malaysia za ta jagoranta. Jagorar 'yan adawa a Venezuela da ta lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya Maria Corina Machado ta ce tana yaƙinin cewa shugaba Nicolas Maduro zai bar mulkin ƙasar kulba daɗe ko ana ha maza ha mata. A wata tattaunawa da manema labarai, jagorar ta 'yan adawa ta ce zaɓe guda ne a yanzu ya rage wa Nicolas Maduro, shi ne na barin mulkin ƙasar a cikin lumana ba tare da hargitsi ba.
Que hay en Venezuela. Nosotros lo que estamos pidiendo es que esas estructuras
Ta ce abin da muke buƙata a yanzu shine na rushe duk wasu tsare-tsaren da ke nan waɗanda suka yi marar hannu da arzikin ƙasa kuma suka bar mummunan tarihin mutuwa da azaba. Maduro yana da dama ta ci gaba da sauyin mulki a cikin lumana a wannan lokaci. Iran ta yi fatali da zarge-zargen da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na cewa tana ji a jikinta yanzu dangane da batun zaman 'yan marinar da take famari da Isra'ila, tare da bayyana kalaman a matsayin wani shaci faɗi kawai. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ya ce kalaman na shugaban Amurka irin na cin fuska ne da kuma suka sha bamban da tallafin da ƙasar ta bawa Isra'ila wajen kai mata mummunan har-hara a baya. A yayin wani jawabin sa a jiya gaban majalisar dokokin Isra'ila da ta yi masa ƙasaitaccen tarbe, shugaba Donald Trump ya furta batun cewa ina wato Iran na ɗanɗana kudarta kuma yanzu haka tana buƙatar sulhu don sasanta rikicinta da Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
A A cikin harkokin za ku ji cewa Afirka ta Kudu na iya zama ƙasar farko a nahiyar Afirka da za ta fito daga cire sana'ar mata masu zaman kansu. A Uganda an kafa majalisar da za ta riƙa tattauna batutuwan da suka shafi muhalli da alkinta yanayi. Sai ku kasance tare da mu don jin ƙarin bayani ta amma yanzu bari mu ɗauko kadin rahotanninmu daga Jamhuriyar Kamaru. Hukumar zaɓe a Kamaru Elecam na can na tantance sakamakon zaɓen ƙasar da aka gudanar a Lahadi. To amma kuma sai dai gabanin bayyana wannan sakamakon zaɓen a hukumance, ɗan takarar jam'iyyar FSNC Issa Tchiroma Bakary ya yi ikirarin lashe zaɓe tare da kira ga shugaba Paul Biya da ya sadu da kawai. A cikin wani jawabin da ya yi a kafafen sada zumunta a daren jiya, ɗan takara Bakari ya yi kira ga Paul Biya da ya samu ƙwarin gwiwar kiransa ta waya domin yi masa barka da arziki. Da ɗazu-ɗazun nan ta wayar tarho na tuntuɓi abokin aiki na Muhammad Awal Balarabe da yanzu hakan yake ƙasar Kamaru don jin ƙarin bayani. Muhammad, wani irin ƙarin haske za ka yi kan jawabin da ɗan takarar ya yi?
Eto, jawabin Issa Tchiroma Bakary dukkanin su a cikin mintuna 4 da sakan 51 ne ya yi su, inda kuma a rukunoni guda uku da ya taɓo ya yi wa godiya ga matasa da mata da suka ba da gudunmawa wajen ganin cewa wannan sauyi ya tabbata. Sannan kuma a rukuni na biyu kuma ya ce irin gudunmawar da jam'iyyun siyasa suka taka a tun shekarun baya har zuwa yanzu, kuma a nan shi ma ya ɗora lamarin da ya bashi nasarar kaiwa ga lashe zaɓen shugaban ƙasa a cewarsa. Sannan kuma ya ce sun yi amfani ne da wato kundin tsarin zaɓe sakin layi na 113 da ke tabbatar da cewa dukkanin inda aka kaɗa ƙuri'a dole ne a tantance dukkan sakamakon da aka samu, sannan kuma a leƙa irin wannan sakamako, kuma da wannan suka yi amfani wajen tantancewa da wajen tabbatar da cewa shine ya lashe zaɓe. Sannan kuma ya yi hannun mai sanda ga gwamnati da ke ci a yanzu na cewa ta yi dattaku, shugabanta Paul Biya ya yi dattaku shi ɗin ma ya kira shi Issa Tchiroma Bakary domin ya taya shi barka da arziki.
Tamma ta kaka shi Issa Tchiroma Bakary zai bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓe, alhali ko hukumar zaɓe ita ke da wannan hurumi, kuma duk da gargaɗin da gwamnati ta yi a baya?
Harshen damo shi ɗin ma'i babu inda ya fito ya bayyana cewa ƙarara cewa shi ne ya lashe zaɓe bisa ga alƙaluman da ita hukuma ta bayyana, amma kuma shi ma ya amfani ne da wani sashe na dokar zaɓe sakin layi 113 da ke nuna cewa ita dokar ɗin ne ita ce ta ba da dama na cewa a liƙa wato sakamakon zaɓe da aka samu a kowane rumfa, su kuma da wannan ɗin su ma suka yi amfani, kuma ita ma hukumar da wannan ɗin take amfani. Kuma ya ba da lokaci nan gaba cewa zai fito ya bayani dalla-dalla ta inda suka samu nasara da yadda aka kai ga har aka samu irin wannan sakamako da suke hannunsu, kuma da shi su ma za su yi amfani wajen ganin cewa sun cimma nasara.
To Mamadu, yaushe ake dakon shi wannan sakamakon zaɓen ne kam da kowa hankalinsa ya karkata a kai tsakanin shi Issa Tchiroma Bakary da magoya bayan suke hasashen ya lashe zaɓe da kuma Paul Biya, shugaba da ya fi kowa tsufa a duniya?
Bisa ga dokokin Kamaru na baya-bayan nan dai, har sai an jira makonni 2 ne tukuna kotun ƙoli take da hurumin tabbatar da wanda ya lashe wannan zaɓe, kasancewa ita hukumar zaɓe ita ELECAM ita ce ke da alhakin tantance dukkanin sakamakon da ake cewa an samar a rumfunar zaɓe, ita kuma ta ɗauki wannan sakamako ta miƙa kotun ƙoli bayan kaɗa ƙuri'a.
To ya ɓangaren su jam'iyyar da ke mulki ta Paul Biya ke cewa game da wannan ƙiƙiƙaƙa da ke neman ya kunno kai, Mamadu?
Har yanzu dai babu wanda ya ce uffan, kama dai daga ministan cikin gida wanda shine aka sani yake yawan barazana ga sauran ɓangare na adawa. Ita jam'iyyar RDPC da ke mulki ita ma dai bata ce komai ba game da wannan furuci na wato Issa Tchiroma Bakary, kasancewa cikin dare ne yayi, saboda haka ana dakon martanin su da cikin 'yan sa'o'i kenan masu zuwa.
Muhammad Awal Balarabe kenan, abokin aiki na da yanzu haka yake ƙasar Kamaru. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan na jihar Kano, Sheikh Lawal Abubakar Triumph, ya bayyana gamsuwa bisa yadda aka gabatar da tattaunawar zargin da ake masa na aikata sabo ta hanyar taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An da gabatar da wannan zaman muƙabalar ne a shalkwatar hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da ke Kano domin kaucewa tashin tarzoma a nan wannan birnin.
Daga Kanon wakilinmu Nasiru Salisu Zango ya aiko man da ƙarin bayani.
Wasu ƙungiyoyi ne dai suka gabatar da ƙorafinsu ga gwamnatin Kano bisa salon wa'azin Malam Abubakar Triumph, wanda suka ce yana wuce gona da iri wajen gabatar da wa'azin nasa. Lamarin da ya sa aka mika maganar gaban kwamitin shura, wanda shi kuma ya shirya zaman domin gano inda gizon ke saƙa. Yayin zaman dai Malam Abubakar ya kare kansa daga zarge-zargen da aka yi masa, inda ya bayyana cewar yawancin karatuttukan da ake tuhumarsa a kansu an yayyanke su ne, shi yasa mutane ke musu mummunar fahimta.
Al'umma mu a yau suna buƙatar abubuwa da yawa na addini da za a koyar da su, ba irin waɗannan ba. Amma babban abin da wallahi abin da yasa nake faɗa ma ƙaunar ka ce cewa ka kauce wa irin wannan. Me za ka cimma dan Allah, dan Annabi, dan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana duba masa kai ko a kwarkwata? In mutum bai kuɗa ce wannan ba, dan Allah, dan Annabi, me wannan ya rage shi a imaninsa?
Malam Abdullahi Uwaisu kenan, guda daga cikin malaman da suka jagoranci wannan zama, ke jan hankali ga Malam Abubakar kan muhimmancin mayar da hankali kan muhimman abubuwa maimakon batutuwan da za su iya kawo rudani a tsakanin mutane. Shehu Wada Sagagi kwamishina ne a gwamnatin Kano kuma sakataren shura, ya yi ƙarin haske kan zaman tattaunawar.
Kuma dama babban jan hankalin da muka yi da cewa malamai su daina fahimta cewa fahimtar su kaɗai ita ce fahimta. Akwai aza, akwai wasu fahimtocin. So yadda suke da fahimtar su da hujjojinsu, wasu ma suna da wata fahimtar da hujja. So in aka yi respecting wannan, kuma a daina ba da ilimi don kawai takama ana da ilimi, a ba da ilimi, ilimi inda zai amfani.
A nasa ɓangaren Malam Abubakar ya bayyana gamsuwa bisa yadda aka gabatar da wannan tattaunawa. Har ma ya ce ya karɓi nasihohin da aka yi masa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tattaunawa ta yi kyau, an yi abin da ya dace bisa ga adalci, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka wa dukkan wanda suka jibinci wannan al'amari da alkhairi, kuma Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Duk nasihar da aka yi min na karɓa, alhamdulillah, ba wani ƙarin bayani da zan yi bayan haka.
Yanzu haka dai a ta bakin shugaban kwamitin na shura, wazirin Kano Malam Sa'ad Shehu Gidado, ya ce za su tattara bayanan zaman su miƙa gwamnatin Kano domin ɗaukar mataki na gaba. A shekarun baya ma dai, bayan korafi da aka yi wa salon wa'azin Malam Abdul Jabbar, an shirya masa zama irin wannan, wanda daga bisani aka miƙa shi kotu. Ko da yake ya ɗaukaka ƙara bisa hukuncin kisa da aka yanke masa. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To daga Kanon Najeriya sai mu nufi Bauchi, duk a tarayyar ta Najeriya, inda gwamnatin jihar ta sanya hutu na aihuwa na watanni 6 ga mata masu aikin gwamnati ya kasance doka, bayan kiraye-kiraye da wasu ƙungiyoyin mata da jami'an lafiya a matakai mabambanta suka sha yi mata. Wakilin a Bauchin Aliyu Muhammad Waziri ya jiyo mana martanin matan da ma wasu ƙungiyoyi, ga kuma rahotonsa.
Matakin da gwamnatin jihar Bauchin ta ɗauka ya zo daidai da shawarar da asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya daɗe yana bayarwa, wacce baya ga su iyaye matan suna kuma da ɗimbin alfanu ga yaran da ake haifa, domin hutun watanni 6 zai ba da dama su shayar da jarirai na ruwan nono zalla na tsawon waɗannan watannin. Alƙaluma daga hukumar ta UNICEF sun bayyana jihar Bauchi cikin jihohin da ake da ƙarancin mata masu shayar da nono zalla na watanni 6 da kashi 26 cikin 100. Malama Zainab Ibrahim, shugabar ƙungiyar mata ta Nagari na Kowa, ta bayyana yadda suka ji kan wannan doka.
Zuwan gwamna ya samar mana da abin da muka daɗe muna nema. Wata ma zuwa aikin zai mata wahala, wata ma a sakamakon haka ma zaka gama aikin ya zo ya samu matsala.
Shin yaya sauran ƙungiyoyi na mata a lokacin kun fuskanci ƙalubale da su?
Mun samu ƙalubale. To daga baya dai da Allah ya taimaka sai gaba ɗaya muka zo muka haɗu muka zama tsintsiya mu ɗauki rinki ɗaya.
Daga cikin alfanun da dokar take ɗauke da su sun haɗa da samar da ofis-ofis a dukkan ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar da za a ware su domin mata masu shayarwa yayin da suka kammala hutun nasu suka kuma dawo bakin aiki. Hakan kuma shi zai baiwa iyaye mata damar cika ka'idar nan ta 1-6-24. Ma'anar 1 zuwa 6 ita ce shayar da ruwan nono zalla na watanni 6, yayin da 24 kuma ke nufin sai jariri ya cika shekaru 2 za a yaye shi. Hajiya Amina Umar wata uwa ce kuma ma'aikaciyar gwamnati wacce ta bayyana jin daɗinta kan wannan ci gaba da suka samu.
Ma samar da wannan gurin wanda in ta ajiye shi maybe ko irin su uku ko huɗu suke wannan sashin kula da marasa lafiya, to kaga za ta taimaka wajen kula da waɗannan yara ɗin ita ma, saboda wata rana in a lokacin bata da shi, ita ma wata rana in ya faɗo kanta dole za a iya taimaka mata haka.
Bincike da alƙaluman da UNICEF ta fitar A shekarar da ta gabata ta 2024 sun nuna yadda iyaye mata suke shiga matsala saboda rashin samun cikakken goyon baya daga gwamnati har ma da al'umma baki ɗaya yayin da suke shayarwa ko kuma renon ciki. Shi yasa ma wani likita Dr. Muhammad Bako mai asibiti mai zaman kansa a Najeriya ya yi ba da matakin gwamnatin.
Ka san mace mai larura ce, dan in aka ɗaura mata wasu ayyukan in ya mata yawa, a irin wani abubuwan yakan jawo ɗan da ke cikin tan a samu matsalan da ta inda za a iya rasa rai tsakanin nata da kuma na shi jaririn nata. Kuma wannan wata 6n da yanzu suka bayar na hutun nan saboda shayar da yaro ba ƙaramin aiki ba ne.
Abin da yanzu ya rage shine tsarin da mahukuntan jihar, musamman hukumomin lafiya, za su bi wajen samar da wurare a ma'aikatu daban-daban na jihar ga mata masu shayarwar da dokar ta ayyana. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To labaran da rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bona, tarayyar Jamus. Kada ku manta za ku yi sauraron mu kai tsaye shafukan mu na sada zumunta DW Hausa Facebook da YouTube, har ma da shafinmu na intanet dwhausa.com. To da fatan za a yi muna fa dw.com/hausa ne. Yanzu kuma bar mu nufi jamhuriyar Nijar. Da a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ƙara rikirkita al'umma a jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyin fararen hula masu goyon bayan sojojin da ke kan karagar mulki sun fitar da shawarwarin da suke ganin hakan ka iya taimakawa ain wajen fitar da ƙasar daga ƙangi. Daga birnin Yamai ga wakilinmu Salisu Bukari.
Shawarwarin dai sun hada da rage kuɗaɗen da ake kashewa a manyan ma'aikatu na ƙasa, samar da wani tsari na haraji na yaƙi da ta'addanci ga kowane ɗan ƙasa, sannan kuma da kafa kotu ta musamman da za ta yanke hukunci kan duk wasu laifukan da suka shafi yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati don kwato hakkin ƙasa tare da saka shi a fannin gudanar da harkokin tsaro na ƙasa. Sanusi Muhammad shine magatakardan ƙungiyar ta M Sande.
Au vu de la situation sécuritaire
Ya ce, ganin halin da ake cikin harkokin tsaro a ƙasar nan, sai kowa ya ba da tashi gudunmuwa. Lalle magabata na iyakar ƙoƙarinsu, amma kuma ya kyauta a sani cewa wasu nau'uka na hare-hare da ake kaiwa na rashin imani ana yin su ne da zimmar kawo cikas da wargaza tsarin da ƙasar ta sawa gaba ta samun cikakken mulkin kai. Cikin kuzari na musamman da ta kamata a nuna. Na farko dai gwamnati ya kamata a ce ta ba da kyawawan misalai. Sai an sake duba kuɗaɗen da ake kashewa a dukkanin manyan ma'aikatu na gwamnati domin a rage su.
Institution par institution.
Kuma da yake magana kan wannan batu, shugaban ƙungiyar nan ta farar hula ta Sedal Bar da Ashe Nijar, Alhaji Baba Elmakiya, ya ce ya kyautu fa duk wanda aka baiwa wani mukami ya sa a kan shi cewa ba wai ya zo ba ne domin samun wata ganima.
Wannan ne muke so mu fara gani, su manyan su ba da kwatanci, sannan daga bayan an ce talaka ya kawo, ba zai ji wuyar badawa ba. Talaka ya san miye ake yin da taimakon da yake badawa. Muna son mu gani fi sabilillahi. Duk wanda ya zalunci ƙasa, ya saci dukiyar ƙasa, ko mun mukamin da kai zama riko, in dai sunanka ya zo cikin wata almundahana, ya kamata ka fahimci shari'a kamar yadda ake ma kowa.
Kungiyar ta farar hula ta bayar da shawarwari ga gwamnati ta nemi da a kafa haraji na musamman na yaƙi da ta'addanci ga kowane ɗan ƙasa. Sai dai a cewar Dr. Ato na Maiwa, malamin koyar da dokokin shari'a, ala tilas fa sai an raba jiya da yau a fannin tafiyar da harkokin mulki a ƙasar ta Nijar, muddin dai ana son a sami yardar kowa da kowa.
Yau 'yan ƙasar Nijar ba su baƙin cikin su ɗauki kuɗinsu su sa, in dai sun tabbatar da abun da an ka ce za a yi da wannan kuɗin za a yi shi a zahirance. Ni na so da a ce taron manyan hukumomi da aka yi a Tawa ya sa ido bisa ga yanda ƙananan hukumomi za su ɗauka sashe na musamman wanda za su gabatar a cikin yaƙi da matsalar tsaro.
Masu lura da al'amura da yana ganin cewa duk da cewa wannan matsala ta tsaro matsala ce da ke a sahun gaba, amma kuma a cewarsu wajibi ne a yawaita ayyuka na raya karkara a hannu ɗaya. Ko da kuwa za a danganta shi ne da ƙananan hukumomi na jihohi da ma karkara, domin suna ganin ta haka ne kowa zai iya gani a ƙasa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Ta daga jamhuriyar Nijar sai kuma mu nufi Afirka ta Kudu, inda Afirka ta Kudu ka iya zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da za ta fito da cire sana'ar mata masu zaman kansu daga cikin laifuka.
Matakin da masu goyon bayan hakan ke cewa zai kare dubban mata daga tashin hankali da cututtuka. Amma a yayin da batun ke tunkarar kotu, al'umma ta kasu kashi biyu, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Muntaka Ahiwa ya haɗa mana.